To fa kallo ne ya koma sama lokacin da Sarkin Kano wato Aminu Ado Bayero ya fara gudanar da jawabinsa a wurin gagarumin taron da ba a taɓa yin makamancin irinsa ba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Domin kuwa taro ne wanda ya haɗa jarumai rankatakaf na masana'antar ta Kannywood, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. Domin kuwa dukkanin wanda bai zo ya taya Sarki Ali Nuhu murnar wannan abin alkhairin da ya same shi ba, tabbas da akwai ayar tambaya a kansa. Duba da cewar wannan gagarumin taron da aka shirya ba a taɓa ganin makamancin irinsa a masana'antar ta Kannywood ba, domin kuwa dukkanin wani jarumi ko jarumar da ta amsa sunanta sun halarci wannan gagarumin taro. Kuma kowa ka kalla a wurin liyafar za ka ga farin ciki da annuri a tattare da shi. Haka zalika kuma kowa yana ƙoƙarin nuna irin farin cikinsa. Tunda dai ko babu komai su a karan kansu jaruman waɗansu sun shafe tsayin lokaci ba tare da sun haɗu da juna ba, amma wannan gagarumin taro da aka shirya ya haɗa fuskokin manya-manyan jarumai kamar yadda za mu gabato muku da dukkanin yacca ta kaya a wurin wannan gagarumin liyafar da aka shirya wa Sarki Ali Nuhu domin taya shi murna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Mun gode. To kamar yacca in ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan ne shugaban ƙasar Najeriya wato Tinubu ya gwangwaje Sarki Ali Nuhu da gagarumin muƙami wanda ba a taɓa zaton za a same shi a arewa ba, sai gashi an samu. Duba da cewar 'yan arewa suna kokawa da irin muƙaman da ake ta bayarwa, amma majoratinsu za ka ga duk a kudu ake bayarwa, sai gashi a drama kuwa an gwangwaje Sarki Ali Nuhu da babban muƙami. Domin kuwa shugaban ƙasan bai zaɓa wani fitaccen jarumi a kudu ba, ya zaɓa ne a arewa domin duba cancanta da irin wanda ya bayar da gagarumin gudunmawa a tafiyarsa. Domin kuwa in ba ku manta ba, yanzu abin da yake faruwa a siyasar ƙasar nan kenan, iya gudunmawar da ka fito ka bayar iya sakamakon da za a ma kai ma. To mutane dai sun nuna matuƙar mamakin su da wannan gagarumin muƙamin da aka ba wa Sarki Ali Nuhu, domin kuwa abu ne wanda ba a taɓa zaton faruwarsa ba. Amma a ɓangare guda kuwa waɗansu suna ganin eh, an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin kuwa Sarki Ali Nuhu ya kasance jajirtacce kuma jarumi, kowanne muƙami aka ba shi babu shakka ya cancanci ya riƙe wannan muƙamin. Duba da irin jajircewar da shahararren jarumin yake da ita. Domin kuwa juriya da jajircewa ta Sarki Ali Nuhu ne ya kai shi matsayin da yake kai a yanzu. Kamar yadda Malam Bahaushe yakan ce, in ka ji wane ba banza ba, to shi ma irin haka ne ta faru da shi. To tun biyo bayan bawa Sarki Ali Nuhu wannan muƙamin ake ta taya shi farin ciki da murna. Hakan ne ya sa 'yan Kannywood suka ce su ma ba za a bar su a baya ba, 'yan uwa da abokan arziki na kusa da na nesa waɗanda ake kyakkyawar alaƙa da ma wacce babu, suka ga cancanta ko kuma dacewar shirya gagarumin biki wanda ba a taɓa yin makamancinsa ba a Kannywood ɗin domin taya Sarki Ali Nuhu farin ciki. Domin kuwa wannan gagarumin matsayin da Tinubun ya ba wa Sarki Ali Nuhu ya cancanci su yi mai kara. Duba da cewar tun kafin a bashi wannan matsayin ya kasance uba kuma jagora kuma yaya ga wasu da dama daga cikinsu, kuma ya kasance silar ɗaukakar da dama daga cikinsu, kamar yacca wasu daga cikinsu suke bayyana irin halacci da Sarki Ali Nuhu ya yi musu wanda ba za su taɓa mantawa a rayuwarsu ba. Domin kuwa Sarki Ali Nuhu ya cancanci kowace irin kara. Kamar yacca jaruman da suke matuƙar wahalar gani waɗanda majoratinsu ma ba sa ƙasar, amma musabbabin wannan taron suka ajiye duk abin da suke suka baro ƙasashen da suka fita na duniya domin su halarci wannan gagarumin taron da aka shirya wa Sarki Ali Nuhu. Kamar yacca a wurin za ku hango fuskar shahararriyar jaruma wato Nafisa Abdullahi. Sanin kowa ne Nafisa Abdullahi ba mazauniyar Najeriya ba ce ba, amma ita ma ta garzayo domin halartar wannan gagarumin taron. A gefenta kuwa da akwai shahararriyar jaruma wato Rahama Sadau da sauransu dai wanda ba sai mun kama sunayensu ba. Maza da mata kowa ya hallara domin nuna farin cikinsa. Amma fa a gefe guda ba iya 'yan Kannywood ɗin ba ne ba kawai. Akwai manya-manyan mutane a jihar Kano masu faɗa a ji ko kuma mu ce masu kanan rankatakaf.
Gaba ɗaya su ma sun samu hallara wannan gagarumin taron domin su ma su nuna irin farin cikinsu, ko kuma mu ce su nuna wa Sarki Ali Nuhu kara, su kuma taya shi murna da wannan muƙamin da aka bashi. To a ƙarshen wannan shahararren taro da aka shirya, Sarkin Kano wato Aminu Ado Bayero ya ƙarƙare da nasiha da jan hankali a matsayinsa na uba kuma jagora. Wanne irin fata kuke wa Sarki Ali Nuhu da irin wannan gagarumin muƙami da aka bashi na shugaban fina-finai na ƙasa, duba da cewar kusan an jima ba a samu wanda ake ganin yana kusa-kusa da al'umma, ko kuma mu ce kusa-kusa da talakawa, wanda yake jin kokensu kamar Sarki Ali Nuhu, yake tsayawa 'ya'yan talakawa akan dukkanin buƙatunsu? Domin kuwa in ba ku manta ba, Sarki Ali Nuhu majoratin yaran da yake raina yaran talakawa ne, yake jan su jikinsu, baya nuna musu ƙyama, kuma ya tsaya kai da fata domin ganin sun zama wa'yansu a rayuwarsu. Da wannan ake ganin tabbas yanzu za a samu gagarumin sauyi a masana'antun guda biyu, Nollywood da Kannywood ɗin. Domin kuwa da dama daga cikin mutane suna ganin cewar wannan muƙamin da Tinubu ya yi ya aje ƙwarya akan gurbinta, kuma ya yi abin da ya dace, domin kuwa Sarki Ali Nuhu mutum ne jajirtacce wanda zai tsaya ya yi aiki kai da fata. To mutane dai suna kyautata zato akan wannan muƙamin da aka ba wa Sarki Ali Nuhu, suna farin ciki domin kuwa suna ganin ko babu komai yanzu 'ya'yan talakawa za su samu shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin ba tare da sun sha wata wahala ba. Domin kuwa a halin da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin take ciki, in har yanzu ka shigo ba tare da gagarumin jari ba, ko kuma mu ce ba da uwar kuɗinka ba, abu ne mawuyaci in dai ba Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa kana da rabo ba. Za ka jima kana bauta ne a masana'antar ba tare da ka tsinana komai ba, ko kuma mu ce ba tare da ka tsira da komai ba. Amma a halin da ake ciki yanzu ana ganin za a samu gagarumin sauyi.